Rahotanni da ɗumi su dai daga jamhuriyar Nijar ɗin tun bayan ziyarar Janar Abdurrahmani Tchiani zuwa ƙasashe guda biyu da suke makwabtaka da su, wato ƙasar Mali da Burkina Faso, al'umma na ta tofa albarkacin bakinsu da kuma sharhi akan dalilin da ya sa wannan shugaba ya yi wannan fita a karon farko zuwa wannan ƙasashe. Sai gashi a yanzu haka muna ɗauke da rahotanni da kuma dalilan da ya sa Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi wannan fita, ya yi wannan ziyara ta gaggawa ba tare da shawarwari da kuma neman haɗin kan wasu daga cikin al'ummar ƙasa ba. Sai ga Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana a ƙasar Mali tare da Burkina Faso, inda za ku ji a yanzu haka dalilan zuwansa wannan ƙasashe guda biyu kamar yadda rahotanni suka bayyana mana. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, ya yi mana gamdakatar. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
A ci gaba da kafa shika-shikan sabon tarihin Nijar da ma sabon tarihin ƙasashen yankin Sahel, ko ma in ce ƙasashen Afirka gabaki ɗaya ne. Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya ƙaddamar da waɗannan ziyarce-ziyarce a ranar jiya Alhamis. Da farko shugaban ƙasa ya soma ne da ƙasar Mali, inda bayan kyakkyawan tarban da ya samu daga shugaban ƙasar ta Mali cewa da Assimi Goita, waɗannan mazaje jaruman Afirka guda biyu sun yi wani zama na keke da keke a tsakaninsu. Sannan tawagogin da ke mara musu baya su ma sun gana tsakaninsu da zumar shimfiɗa madahun tafiyar da tsarin haɗin gwiwar nan na ƙasashen yankin Sahel da ake kira AES. Sannan kuma sun tattauna akan ɗimbin matsalolin yau da kullum da duniya ke fuskanta. Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya yi amfani da wannan dama domin jinjina ma jami'an tsaron ƙasar Mali da suka tashi tsaye-tsayen daka domin kwato garin Kidal daga hannun 'yan ta'adda. Sannan shugaban ƙasa ya ce wannan ba ƙaramar nasara ba ce muka samu akan illahirin maƙiyanmu na kusa da na nesa. Daga Mali, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani da tawagar tasa sun samu isa a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso, inda takwaransa Ibrahim Traore ya tarbe shi cikin karamci da kuma girmamawa. A nan ma sun yi wani zama na kud da kud a zauren hutu na shugaban ƙasa da ke cikin hilin jirgin ƙasar, kafin su ci gaba da zantawa akan muhimman batutuwan ƙara ƙaimin wannan hulɗa da take tsakanin ƙasashen guda biyu, da ma irin yadda hulɗar ta kamata ta gudana a tsakaninsu da sauran ƙasashen duniya. A nan ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya yi amfani da damarsa domin yin godiya ta musamman ga magabatan ƙasar ta Burkina Faso da ma al'ummar ƙasar baki ɗaya da suka dafa ma Nijar wajen shayo kan illolin takunkuman da sai da yawo ta kakaba ma ƙasar Nijar. Takunkuman da suka yi hani wajen shigo da abinci a ƙasar nan, amma ƙasar Burkina Faso ta buɗe hanya domin shigo da abinci saboda tallafa ma 'yan Nijar. A ƙarshen ziyarar da an fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma Burkina Faso. Bayan haka kuma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Janar Brigade Abdurrahman Tchiani ya samu ganawa da 'yan Nijar da ke ƙasar ta Burkina Faso, inda ya musu bayani dalla-dalla akan halin da ake ciki yau a Nijar biyo bayan juyin mulki da kuma dalilan wannan fitowa tasa ta ziyartar Mali da Burkina Faso. Wannan fitowa ta farko dai da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Janar Brigade Abdurrahman Tchiani ya yi bayan juyin mulkin da ya yi to ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, ta ƙara tabbatar ma duniya cewa gwamnatin wucin gadi na ƙasar Nijar tana tsaye kan kafafunta daram, kuma ana ci gaba da aiwatar da ita har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙayyade mata. Sannan hulɗa tsakanin Bamako, Wagadugu da kuma Yamai tana nan daram. Bayan haka mu sanar da ku cewa shugaban majalisar ceton ƙasa a wannan bulaguro da ya yi yana tare da rikiyar ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, General de Corps d'Armée Salifu Modi, da ministan da ke kula da al'amuran matasa da raya al'adu da kuma wasannin motsa jiki, Colonel Major Abdulrahman Amadu, da ministan da ke kula da harkokin waje da kyautata hulɗa tsakanin 'yan Nijar na cikin gida da na ƙetare, Malam Bakari Ya'u Sangare, da minista darikitan fadar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, cewa da Dokta Sumana Abubakar, da kuma ministan da ke kula da bunƙasa arzikin yawon buɗe ido da na kayayyakin ƙere-ƙeren hannu na gargajiya, Madam Sufiyan Agaishata Gishen.
To wannan kenan. Mai sauraro, in ba za ka manta ba dai, a cikin wannan mako ne Janar Abdurrahmani Tchiani, shugaban juyin mulkin sojoji kuma shugaban CNSP, ƙungiyar nan ta ceton ƙasa a jamhuriyar Nijar, ya samu ziyara ta Ƙasashe guda biyu da suke maƙwabtaka, Mali da Burkina Faso, inda kuka ji wannan bayani da rahoto da muka kawo muku akan dalilan wannan ziyara ta shugaban ƙasar Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda rahotanni suka bayyana makasudin wannan ziyara tasa tare da godiya tare da jinjina ga wayannan ƙasashe guda biyu, wanda kuka ji ya fara dirani a ƙasar Mali, inda suka yi tattaunawa ta musamman tare da zama na musamman wanda rahotanni sun bayyana tun a baya. Haka zalika daga nan ya gangara ƙasar Burkina Faso, inda suka zauna da shugaban ƙasar Ibrahim Traore, wanda suka yi zama na musamman tare da miƙa jinjina da godiya ga ƙasar Burkina Faso tare da ƙasar Mali dai baki ɗaya, kamar yadda kuka ji wannan batutuwa dai mai sauraro. Haka zalika al'umma na ta cece kuce da kuma batutuwa akan dalilan da ya sa wannan bawan Allah na shugaban sojoji, shugaban juyin mulkin sojoji Janar Abdurrahman Tchiani ya kai wannan ziyara. Sai gashi a yanzu mun kawo muku rahotannin dalilan da ya sa Janar Abdurrahman Tchiani ya wannan ziyara zuwa ƙasashen nan guda biyu, kamar yadda kuka ji a cikin wannan rahoto. Fatan mu dai Allah ya mana gamdakatar, ya zo nan mana da ƙasashen mu lafiya. Jamhuriyar Nijar Allah ya ƙara ɗaga darajar ta, ya zauna mata da ƙasar lafiya, sannan ya ƙara musu arziki da wadata. Dukkan ƙasashen al'ummar musulmi muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya wuce musu gaba, ya musu gamdakatar. Da haka mai sauraro, za mu godiya tare da fatan alkhairi gare ka, musamman ma al'umma masu bibiyan mu tare da turo mana saƙonni cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna fatan mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, zaka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Da haka za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.